Ala rasulillah. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Juma'a wadda ta daidai da 24 ga watan Rajab, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1443, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. In ba ku manta ba, mun shiga babin da yake magana akan tuna mutuwa da kuma takaitar da gurin rayuwa. Mun karanta ayoyin da suke ciki da wasu daga cikin hadisai. Za mu tashi hadisin Abu Huraira. Allah ya ƙara yadda da Abu Huraira. Sahabin manzon Allah Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Mi manzon Allah ya faɗa Abu Huraira? Manzon Allah ya ce badiru bil a'mali sab'an, badiru bil a'mali sab'an, ku yi riganganto daga wasu abubuwa guda bakwai da ayyuka. Me ma'anar wannan? Badiru bil amali sab'an, ku yi gaugawa ku rigayi yin wasu ayyuka kafin abubuwa guda bakwai su bayyana. Kuna fahimtar Hausar? Ku yi riganganto ku yi wasu abubuwa kafin abubuwa bakwai su bayyana, shine badiru bil a'mali sab'an, ma'ana badiru sab'an bil a'mali. Ku rigayi, ku yi riganganton abubuwa guda bakwai kahin su same ku, ku rige su da yin aiki. Kuna fahimtar Hausar? To mi manzon Allah yake nufi da wannan? Sai annabi ya hito da abin fatta fillah. Manzon Allah ya ce hal tanzuruna illa faqaran mansiya? Hal tanzuruna, akwai wani abu da kuke jira illa faqaran mansiya, in bayan talauci mai sa manci abin da ka sani? Hal tanzuruna illa faqaran mansiya, akwai wani abu da kuke jira in bayan talauci mai sa ka manci abin da ka sani? Me suna irin wannan talauci? Irin mahaukacin talaucin da ka kama mutum hayyamanci abubuwa da dama waɗanda da ya san su. Kuna fahimta? Irin wannan ka sa mutum ya mamanci shi wane ne, ma'ana kima ta da daraja ta na zama ne musulmi ahli sunna mabi manzon Allah, wani lokaci hakka ne sai ya mance. Allah ya tsare mu da irin wannan talauci. Shine hal tanziruna illa faqaran mansiya, ma'ana kamar annabi ya fara ma ishara, yau da gobe in akwai wadata talauci na iya tahowa. Hal tanziruna illa faqaran mansiya aw ghinan mudugiya, aw ginan ko wadata mudugiyan mai sa dagawa. Kalla innal insana la yadaga an ra'ahu stagana. Ma'ana ko wadata mai sa dagawa, kana jin yanzu in kai ba a iya komi, kai awwa ne ba hakowa ba hakomi, yanzu ka zan wani abu. Ai wannan baya da buƙata da sai an kawo ma ayoyin da suke nuna wadata tana sa dagawa. Ma'ana don shi zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sai ya zargi talaka mai girman kai. Saboda wa ake sa tsammanin shi dagawa? Wanda adda mulki ko adda wani abu ga hannu, baka da ko sisi kuma ka ce kai dagawa, abin yayi yawa, sai Allah ya ba kashi hiye da na mai mulki. Kuna fahimta? Kamar yadda shi ko mai mulki in kai ƙarya yayi ƙarya, sai Allah ya bashi kashi hiye da naka. Saboda shi ba shi ya kamata shi yi ƙarya ba, duk wani abu da zai sa shi yi ƙarya an ruhe mai shi. Shi daidai a ce an wa ƙarya inda ma ana yin ƙaryar, to sai ya zo ya yi. Kun ga an raba daidai. Kuna fahimta? Au ginan mutsugiyan, au maradan mufsida, au maradan mufsidan, ko rashin lahiya wadda take bata jiki. Kana nan gwanin ban sha'awa, sai Allah ya jarabce ka da wani ciwo, jiki ya lalace, ga ka mutum amma babu jiki, jiki ya lalace. Wannan cututtukan ba sai an ba mutane misali ba, ga sunan suna ta faruwa. Kai tsaye sai ka ji an ce diabetes garai, kafa ce ta taɓa, sai a ce a yi sauri a gunce kafa, in ba a gunce ba jiki ne zai samu matsala. Kai tsaye lokaci takaitacce wanda kake gani gwanin ban shawa yana kai ya komo a bayan ƙasa, sai kaga ya zama abin tausayi wani lokaci. Na baku misali da diabetes, shi ya kawo wa kusa. Akwai cututtuka da dama waɗanda kai tsaye za su lalata jikin mutum, ma'ana ya zama baya da amfani a rayuwa te. To in yayi amfani da dama te kahin wannan rashin lafiyar ta zo, shikenan yanzu da ya kwaɗi baya da lafiyar, sai a ci gaba da bashi ladar abin da ya gabata. Au haraman mufannida, kuna fahimta? Kuna fahimta? Au haraman ko tsuha mufannidan wanda yake sa kamance abin da da ka san shi, ma'ana abin da zai juya ma ƙwaƙwalwa. Tsuha wanda ka sa kamance abubuwa, ma'ana kana tsoho ka kai shekarun da yanzu tunaninka ya komo na yaro. Kuna ganin wannan ko ba ku gani? Misali a ce yanzu ka kai lokacin da in ka yi magana hatta jikokinka sai dai su ce do Allah a ɗan yi mai uzuri, tsuhana.
Ma'ana baka jiran komai in ba wannan yanayin ba. Ma'ana tun kana yin hada kayi magana ayi kaza a bar kaza, haka kai lokacin da yanzu tunaninka ya koma na 'yan yara da ba su wuce shekaru 10 ba, waɗanda ba su san ma me suke yi ba. To amma cikin ikon Allah, shi kuma mumini Allah na kare shi daga samun irin wannan matsala. Mafi yawa in ka ga mutum ya ruɗe haka nan, to tun farko ba a yi ƙurciyar ƙwarai ba. Don haka abin nan da kuka jin Bahaushe na cewa in ka ga tsohon ƙwarai to matashin ƙwarai an kai, in ka ga tsohon banza matashin banza. Ana samun sabanin wannan, a samu wani matashi ba na kirki ba, zuwa gaba Allah ya shiryar da shi, kamar yadda ana iya samun wanda farko na kirki na zuwa gaba kuma shi mi shi lalace. Amma da galibi abin da ka taso ga rai, galibi Allah zai taimake ka ka riƙe wannan. Allah ka kiyaye mu. Aw mautan mujhizan, ko mutuwa wadda ke zuwa kai tsaye, ma'ana mutuwa ta fuji'a. Yanzu yanzu kun karabu da wane, sai a ce yana makabarta. Me kwaruwa? Babu abin da ya faru, Allah ya aiko a amshi abinai. Wannan duk aiki da kun yi ta ganin irin wannan. Aw Dajjal fa sharru ghaibun muntazir. Aw Dajjal, ko Dajjal mai shahwahwa ijiya, mai ɗebabba albarka, mai shahwahwa ijiya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin zai zo zai yaɗa banna, amma ƙarshe duk waɗanda ba su yi mai ɗa'a ba su an mutanen kirki, su ɗan aljanna. Fa sharru ghaibun muntazir, fa sharru ghaibin muntazir shine mafi sharrin abin da a ɓoye wanda ake jira. Allah ka tsare mu daga sharrin Dajjal. Aw sa'a, ko sa'a shine tashin alkiyama. Wasa'atu adaha wa amar. Sa'ar alkiyama ita ce mafi girman tashin hankali. Duk wani tashin hankali da kake jin ana ba da labari, to guguwa ta tashin alkiyama ita babban tashin hankali. Wa amar kuma ita an mafi ɗaci, duk abin da zaka ɗanɗanawa ka ji ɗaci ne bai kai guguwa ta tashin alkiyama ba. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya fitar da shi, ya ce hadisun hasanun, hadisi ne hasanun. Haka da ya faɗa, haka adadi da yawa cikin malamai sun ka faɗa cewa hadisi ne hasanun. Sai dai wannan magana bata kai labari ba. Magana mafi inganci hadisi ne yana da rauni. Akwai marwaci wanda yake majahul a ciki. To amma ɗaiɗaikun abubuwan da hadisin ya zo, kowanensu kana iya samun mai wata aya ko wani hadisi ingantacce da yake tabbatar ma wannan, amma a jero su haka bisa ga isnadin shine malamai suke cewa akwai ta cewa a cikin isnadin. Ina fatar kun fahimta. Wa anhu qala, daga Abu Huraira Allah ya ƙara yarda da shi. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aksiru zikra hazimul lazzat, ku yawaita tuna mai roshi jin daɗi. Mecece mai roshi jin daɗi? Ya'ani al-maut, yana nuhin mutuwa. Me ya fa'idar kawo wannan hadisin? Ma'ana ana son a yi ma ishara, ba an yi ma magana akan tuna mutuwa da takaitar da guri ba, to ku yawaita tuna mutuwa don mi? Kuna fahimta? Wannan tuna mutuwar da kuke, ku yawaita tuna mai roshi jin daɗi, tuna ta sai ya sabunta ma imaninka. Duk abin da kake ji in ka tuna yanzu ana iya sallar asuba ba da kai ba duniya, to zaka tashi yau kai qiyamul laili, zaka tuba, zaka yi istighfari, zaka maida abin da ka san ka zalunci wani tun cikin daren nan, don ka san ana iya sallar asuba ba da kai ba. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya fitar, wa qala hadisun hasanun, tabbar hadisi ne hasanun, wal hasanul ma'ruf durqan wagadat rijaluhu la kasahihu ishtahara. Hadisin ya kai labari. Wa an Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu qala, Ubayyu dan Ka'ab Allah ya ƙara yadda da shi, ɗaya daga cikin dakkan malamai cikin sahabban manzon Allah, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza zahaba sulusul laili, idan ɗaya bisa ukun dare ya gabata, manzon Allah idan an ka samu sulusin dare ya kama, sai manzon Allah ya tashi. Kun jiya ba kwana manzon Allah kai ba. Ina kake kai da ka hwaɗe kwance sai ƙarfe 8 ana kiran asuba kana can kana ta hansari. Annabi sallallahu alaihi wasallam iza zahaba sulusul layli qama, idan sulusi ɗaya bisa ukun dare ya shuɗe, manzon Allah zai tashi faqala, sai manzon Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, uskurullaha, ku ambaci Allah, ma'ana ku tashi ku tuna Allah subhanahu wata'ala. Ja'atir rajifa tatba'uha radifa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ja'atir radifa, babbar tsawa ta zo. Mecece babbar tsawa? Shine busa da za a yi alkiyama ta tashi. Sai annabi ya zo da ita da fi'ili madi saboda ta haƙiƙi tabbatar da lalle abin zai wakana. Ba haka Allah ka nuna ba, sai Allah ce ata amrullah, al'amarin Allah ya zo. Me yasa ake zuwa da shi da fi'ili madi? Saboda tabbas na abin ko kake ko kaso zai wakana. To sai manzon Allah ya ce ja'atir rajifa, busa ta zo. Ma'ana wace busa kenan? Busar da za a mutu.
Wa nufikha fi suri fasa'ika man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun wa asharaqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a al kitabu wa ji'a bin nabiyina wash shuhada'i wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun. Allah ya ce wa wufiyat kullu nafsin ma amilat wa huwa a'lamu bima yaf'alun. Wannan busa ta kashe kowa. Allah maɗaukake ce wani fi hafisur, wato za a yi busa a cikin ƙaho, fasa'ika man fis samawati wa man fil ardi, duk abin da yake cikin samai da abin da yake cikin ƙasai zai mutu. Shine fasa'ika man fis samawati wa man fil ard illa man sha Allah, sai abin da Allah ya so. Menene Allah ya so? Allah bai bayani ba. Menene Allah ya so? Manzo Allah bai bayani ba. Duk abin da wani malami zai ce sai a ce a'a, battanan wa da Allah ya barta. Illa man sha Allah. Allah ce summa nufiha fihi ukhra, sannan a koma wata busa. Wannan busar ita ta manzo Allah ce ta taba'uhar radifa, mai bibiya tana biye da ita. Ita ce mi busar da za a koma, shine summa nufiha fihi ukhra fa izahum qiyamun yanzurun. Sai ga mutane suna masu tashi, kowa na dibi dibi bai san inda zai na ba. To kun ga ƙarya ta ƙare kenan, ma'ana an yi busa an mutu, an koma busa an tashi. Shine wani wuri Allah ka cewa mi fa'iza nufiha fi suri nafahatun wahida wa humilatil ardu wal jibalu fadukata dakkatan wahida fa yawma izin waqa'atil waqi'a wan shaqqatis sama'u fahiya yawma izin wahiya wal malaku ala arja'iha wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya yawma idhin tu'radun la takhfa minkum khafiya. To a nan za a raba mutane biyu. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Me hukuncin waɗannan? Fa huwa fi ishatin radiya. Allah ya sa muna ciki. Shahid a cikin ayar Allah ya ce idan aka yi busa a cikin ƙaho, Allah ya ce wa humilatil ardu wal jibal, za a ɗauki ƙasa da duwatsu fa dukata dakkatan wahida, a nike su nikewa guda. In baka sani baka shirya. Allah ce fa yawma izin waqa'atil waqi'a, ran nan duk mai abkuwa ta abu, ma'ana ƙarya ta ƙare. Fa yawma izin waqa'atil waqi'a wan shaqatis sama'u fa hiya yawma izin wahiya. Sama da kake gani ba Allah ya nuna tana da ƙarhi ba, to Allah ya ce fa hiya yawma izin wahiya, wannan yini sama mai rauni ta bata da ƙarhin komi. Wal malaku ala arja'iha, mala'iku suna nan sasannin sama. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma izin samaniya, suna ɗauke da al'arshin Ubangijinka wannan yini su takwas. Yawma izin tu'radun, wannan yini za a gitta ku da mutane da aljannu, kowa za a kawo. Shine yawma izin tu'radun. Nan duniya da kayi laifi Sakkwato, in ka koma Niger shikenan, in kayi laifi Najeriya ka koma, a'a, yawma idhin tu'radun la tahfa minkum khafiya, wani mai boyewa ba zai iya boyewa a cikin ku ba. Allah ka agaje mu wannan rana. Manzo Allah ce ja'al mautu bima fi, mutuwa ta zo da abin da a ciki. Me yake cikin mutuwa? Ma'ana ja'al mautu bima fi, mutuwa ta riga ta zo, bima fihi min as-su'ali wal hisab, da abin da a cikin mutuwa na tambaya da hisabi. Duk wanda ya mutu, manzon Allah ya nuna za a yi mai mi, za a yi mai tambaya. Kuma manzon Allah ya nuna mi, za a auna ayyukan bayi. Allah madaukake ya ce wa nada'ul mawazin al-qist lil yawmil qiyama, za mu azama auni na adalci don ranar tsayuwar bayi. Kuna fahimta? Wa in kana misqala habatin min hardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah ce ko kwatancin ƙwayar burburwa ka aikata, za mu zo ma da abinka, wa kafa bina hasibin, mun isa mu zama masu hisabi. To Allah da ya ce ya isa ya zama mai hisabi, wallahi ka sani ba wani abu da zaka yi Allah ya ɓoye ma, za a zo ma da abinka. Kuna fahimta? Shine wani babban malami Ali bin Hussein yake cewa yuhawilu an qaribin min qusurin muzakharafatin ila baiti turabi. Da sannu za a canza ka, za a juyar da kai daga manya-manyan gidaje masu kayan ado ila baiti turabi, zuwa ga gida na turɗa. Fa yusallim fihi wahidan mahjuran. Kuna fahimta? Mahjuran wahidan, ana kaurace ma kai dai, duk abokaninka wallahi kowa jayewa zai yi. Shine fa yusallam fihi mahjuran wahidan wa yahdu. Me zai kadaita da kai? Duk kuma ce baitutuka, amma duk mun karanta wannan littafi tare da ku. Wa yusallam fihi mahjuran wahidan, eh? Wa yahdu ba'atu irsika bit-turasi wa yahzu lakal wasi. Ba shi ba, wancan baiti ne na gaba. Muna fahimta? Abinda yake cewa haulil hashari abda'u kulli amrin izadu Ibnu adama lil hisabi wa alfa kulli salihatan ataha wa sayyi'atan janaha fil kitabi. Ko kun manta? In aqalna Wa ahazul hazz min baqi shababi. Abinda dai nake son in yi muna ishara, duk wani gida da aggare ka da kake gani mai kyau na ko ado ko wani abu, to za a zo a sanya ka cikin kabari kai kadai. Duk wasu da sun karake ka, kowa zai dawo. Shi ne yake cewa alfa kulla salihatan ataha, mutun zai ga duk wani kyaukyawan aiki da ya zo da abi ne, kaga ba nan an ka sama shi ba. Wa sayyi'atan janaha fil kitabi, da mummunan aiki wanda ya jawo abi ne a cikin littafi. Ya Allah ka tsare mu da jawo maka miyagun ayyuka. Don haka dai ja'al mautu bima fi, ja'al mautu bima fi. Qultu ya rasulullah, Ubay bin Ka'ab ya ce sai nace ya manzon Allah, inni uksiru salata alayka, manzo Allah ni ina yawaitar da salati gare ka, manzo Allah ni ina yawan yin salati gare ka. Fa kam aj'alu laka min salati, manzo Allah ya kamata in sanya salati gare ka, ni ina yawan yi ma salati, ba ni yanzu ya kamata in sanya ma adadi na salati. Fa qala, sai manzo Allah ce ma shi ita abin da duk ga dama, ban sa ma kaidi ba, yi gwargwadon abin da kake iya. Qultu ar-rubu'a, ya ce manzo Allah in kasa lokaci na kashi huɗu in sa ma kashi guda ya zan duk salati na. Qala mashi ita, manzo Allah ce abin da ka ga dama, ban sa ma kaidi ba. Fa in zitta fa huwa khairun laka, in ka ƙara yafi zama alkhairi gare ka. Qultu fan nisfa, nice to manzo Allah in sa rabi, ma'ana in raba lokaci na ya zan rabi duk salati na. Qala, manzo Allah ce mashi ita, yi gwargwadon abin da ka ga dama, fa in zitta fa huwa khairun laka, in ka ƙara alkhairi na gare ka. Ku diba yadda manzon Allah yake ba sahabbai dama, yi gwargwadon abin da kake iyawa. Qultu fasulusaini, to biyu bisa uku fa manzon Allah, ma'ana in kasa lokaci na kashi uku in baka biyu bisa uku. Ƙala, sai manzon Allah ya ce mashi ita abin da dai ka ga dama, fa in zitta fa huwa khairul laka, in ka ƙara yafi zama alkhairi gare ka. Qultu aj'alu laka salati kulluha, in sanya salati na kullaha dukkani ne gare ka, ma'ana ya manzo Allah aj'alu laka salati kullaha, in sanya ma salati na dukkaninsa, ma'ana lokaci na gaba ɗaya in baka shi, duk sadda ni samu dama salati ɗaya nake ta zuba ma. Qala izan tukfa hammaka, in ko kai haka to za a isan ma duk wani guri naka, za a isan ma, wa yughfaru dhanbuka, a gafarta ma zunubanka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yughfaru laka dhanbuka, za a gafarta ma zunubanka in kayi wannan. To kun ga duk wannan yana ishara akan zakurar da mutane game da takaitawa ga guri da yin abu don neman yarda Allah da tunawa da mutuwa. Imam Tirmidhi ya fitar da hadisin. Shi ma wannan hadisin a cikin isnadi ne akwai ta cewa. Kuna fahimta? Amma abin da ya kamata mu sani cewa ɗaiɗaikun kalmomin, wani zai iya cewa Imam Nawawi ya sa ka'ida cewa ba zai ambaci hadisi ba sai sahihi, yana mai jingina shi zuwa ga Buhari ko Muslim. To yana cikin hadisan da an kawa Imam Nawawi naqadi akan su, wasu ɗaiɗaikun hadisai ne wanda duk inda mun ka cimma ɗaya daga cikin su za mu ɗan yi ishara gwargwadon abin da Allah ya sa muka sani. Mala ce babu istihbabi ziyaratil qubur lirrijal wa ma yaquluhu adh-dha'ir. Babin da yake magana akan mustahabbanci ba wajibi ba na ziyartar makabarta ko shi ga mazaje da abin da mai ziyara zai faɗa. Babin da yake magana akan mustahabbi na mazaje su ziyarci makabarta. Matsalar sunnar ziyarar makabarta kun ga ta mutu mafi yawa. In ka ga mutum makabarta aboki ne an hakai. Amma mutum ya tashi takanas ta Kano ya hau kabu kabu ina kai tudun wadane ko giginyoyi ko wata makabarta ni in yo ziyara, wannan ya karanta. Zaka samu ahli sunna shekara 20 ana sunna da shi bai taba yin wannan ba. Ya tashi da kai ne ya zo makabarta don da ka gane makabarta wani an hakawo. Akwai wannan ko babu? To don Allah mu kakkabe wannan sunna, in za a kiran waɗanda sun ka ɗabbaka ta ranar alkiyama ya zan muna ciki. Ka samu rana guda ka zo ka yi ziyara don ɗai annabi ya shar'anta. An Buraida radiyallahu anhu qala, Buraida ibn al-Hasib yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, na kasance na hane ku da ziyarar makabarta, fazuruha, amma yanzu na ba da dama ku ziyarce ta. Ashe kun ga harko annabi ya hana, daga baya annabi ya ba da umarni, domin zuruha fi'lu amrin na. Malamai suka ce dukkanin umarnin manzon Allah ana ɗauka ta a matsayin wajabci sai inda ƙarina da ta ɗauke shi da wajabci zuwa mustahabbanci. To nan Imamun Nawawi kamar yana yi ma ishara wannan umarnin umarni ne nani na mustahabbanci. Kuna fahimtar wannan? Wannan Imam Muslim ya fitar. A wata ruwaya, faman arada an yazura alqubur falyazur, duk wanda yake son ya ziyarci makabarta to ya je ya ziyarce ta, fa innaha tuzakkiruna al-akhirah. Manzo Allah ya ce ita makabarta tana tuna muna lahira. Ya akai ta tuna ma lahira? Shine in kana ji da ilimi ko da dukiya ko da mulki, da zuwan ka makabarta zaka ga gawa ne, ga mallan wane, ba malamin ka na ba, malamin malamin ka na. Ka san tsakaninka da shi kamar wani na Sakkwato wani na Makka na, a ce ka cin mai kasa, amma yana nan cikin ramin.
Don haka don Allah ya kamata ka tuna kai ma zaka te ko bai kamata ba? Domin in dai har mutuwa bata zama wa'azi gare ka ba, to me as-saura ya zama wa'azi gare ka? Ma'ana yanzu kawai ka runce idanunka ka yi tunanin shekara 200 duk Sakkwato babu wanda an rayu. A ba su 200. Ma'ana yanzu ka yi tunanin yanzu duk yawan da ake ganin kuna da hada-hadar da aka shekara 200 da sun ka wuce, wata duniya ta wadda babu ku cikin lissahin ta, gidanku babu ka cikin list, babu tarihin za a same ka, kuma duniyar tawwaka na ba da kai ba, wasu mutane sun kai rayuwa, sun hakai, sun hakomo, sun kaci, sun kasha, masu yin aikin kware sun kai, masu mugun aiki sun kai, kuma duk ƙasa ta haɗe su. To karance da Allah shekara 200 masu tahowa kai ma ka zan tarihi wasu na. Don haka in kana wa kanka hisabi, ka wa kanka, ko ka yi abin ƙwarai ko ka yi mugun aiki, dole da ya ɗayan biyu. Kuna fahimta? To yi ƙoƙari yanzu da kake da dama da lahiya da hankali da wadata da bai wadda Allah ya ma kana musulmi, yi ƙoƙari ka yi amfani da damarka. Na sha baku misali da Shehu Usmanu, Allah shi mai rahama. Yanzu ku diba zamanin Shehu Usmanu, ku diba yadda an ka kalubalance Shehu Usmanu, yayi tsaye sai ya ciyar da addinin Allah gaba. An ka taya mai dukiya, an ka taya mai mulki, an ka yi mai tawaye, an ka yi ta zagi ne, an ka ce ai karatun da yake cin mutunci na. Duk wanda ya karanta muqaddima ta Ihya Sunna zai ga yadda Shehu kamar da martani, yana cewa shi ba manuha ta ya ci mutuncin mutane ba, don duk wanda an manuha ta ya ci mutuncin mutane ba haka yake yi ba. Me yasa wai sun ka zargi Shehu Usmanu da cewa cin mutunci na yake? Saboda Shehu Usmanu bannar da suka yi ita yake ɗaukowa shi baje ta ga hili, ya ce abu kaza kafirci na, abu kaza bid'a ta, abu kaza shirka ta. Shehu Usmanu bai kwana, bai longe-longe, bai cewa a ai abu kaza tunda dai mutane ba su saba ba bari a bashi. Sai sun ka zargi Shehu Usmanu kam, sai mutun ya ga kamar da shi Shehu Usmanu yake. Shi ko Shehu Usmanu bai ma san da kai ba, shi abin da yake da'awa ce yake isuwa. Amma kun san abin mamaki, cikin taimakon Allah da ƴan takaitattun mutane Allah ya taimaki Shehu Usmanu sai da ya zama duk ƙasar Hausa musulunci ake yi. Me yasa? Saboda ihlasi da niyya mai kyau. Inda Shehu Usmanu ya ce da lokacin da su bawa Jangwarzo sun ka taso, lokacin da suna fata da sauransu sun ka taso suna cewa ai kaza ka, inda tsegumin masu tsegumi da maganan masu magana ta yi discouraging ne, ya ce tunda dai ba a son irin wa'azin gabare a aji, tsakaninku da Allah da mahi yau mu duk yanzu ba maguza muke ba. Da mahiyar mu duk ba maguza muke ba. Amma mi yin tsaye yayi tsaye, dole sai an yi da'awar, wallahi dole a bashe shi da'awa tai, tunda musulunci na zai, in ba a bari yayi musulunci nan ya ƙara ba gaba, in ya ƙara ba an kamace shi ya kare kai ne. Wannan yasa kun ga addini ya samu zaman lahiya. To yanzu an yi kusan kai gami waɗanda bakin wuta zai mutu ga hannunsu. Dan idan ana cewa ga abu ya tabbata daga manzon Allah amma ana ganin bai dace ba, don Allah a ruhe, saboda mi wai karan mutane ya ɓaci. Duk wanda rai ne ka ɓaci, in dai manzon Allah na ya faɗa, wallahi faɗi duk wanda rai ne ka ɓaci ya daɗe bai ɓaci ba. Haka Allah ce manzon Allah fasda'a bima tu'mar, ka zartar da abin da an ka baka umurni, amma ho dole a yi ma miyagun maganganu, dole a soke ka, dole a yi ma jiha'i. Allah ce wa a'rid anil mushrikina, ka kawar da kai daga mushrikan da za su yi ma jiha'i da cin mutunci. Allah ce inna kafainakal mustahzi'in, mun isan ma daga masu yi ma izgili, masu yi ma istihza'i, ƙyale mu ɗaya da su. To haka ake son ahli sunna wal jama'a. In kana jin tsoron mutanen unguwarku kar su zarge ka da cewa kayi tsanani da yawa, ko kahi kowa gane sunna, ga mallan wane bai kaza bai kaza, wannan zai saka bar manzon Allah. To sai a zo alkiyama ka gano cewa wallahi ka bi banza, kowa ka bi ba manzon Allah ba, ka bi banza. Bi manzon Allah, in duk Sakkwato suna ƙyale ka, riƙe manzon Allah shi dai. Kai an riƙe da dahir, duk wanda wallahi ya riƙa wani ba manzon Allah ba ya riƙa banza. Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innaha tuzakkiruna al-akhirah, wato ziyartar makabarta yana tunatar da mu lahira. Aisha Allah ya ƙara yadda da ita, ƴar gaban goshin manzon Allah, tace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kullama kana lailatuha, duk sadda daren Aisha ya kasance min Rasulillah, duk sadda daren Aisha ya kasance wurin manzon Allah, ma'ana yau kwanan Aisha na, to mi ka faruwa? Ya kharuju min akhiril layli ila al-baqi, manzon Allah zai tashi min akhiril layli ila zuwa ina? Baqi'a, makabartar baqi'a. Manzon Allah can cikin dare sai annabi ya tashi yayi makabartar baqi'a. Waya fa yaqulu, annabi ya ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, amincin Allah ya tabbata gare ku gidaje na mu'minnai. Kuna fahimta? Ashe ina ne gidanka? Makabarta. Don Allah bai kamata komai rashin hankalinka bai kamata kana ziyartar gidanka ba. Kamata ya ka kakkaɓe gidanka, ka gyara shi, ka yi mai duk abin da ya kamata. Da mi za ka gyara shi? Ma'ana kabarinka da ayyuka na ƙwarai, ƙiyamun laili, azumin attanin da Alhamis, gaskiya, amana, duk wani abu da ya tabbata da sunnar Manzon Allah ka yi don ka ga sakamakon abin ka tun kana cikin kabari, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa atakum ma tu'adun, abin da ake maku alƙawali ya zo muku.
Ba can duniya ana ce muku kaza da kaza, to yanzu abin ya zo muku. Gadan mu'ajjalun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an jinkirta muku sakamakon ku har gobe, ma'ana sakamakon ku ku yi hankuri, sakamakon ku na can, ba gobe ta asiri ba, gobe ta alkiyama. Ma'ana yanzu kuna nan cikin kabari, sakamakon ku na can alkiyama, ku jira a tashi alkiyama a gano ku an manyan mutane, duk da nan ana ganin ku kamar ba kowa ba. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Mu ɗin nan da muke magana, insha Allahu, in Allah ya so, bikum game da ku, lahiquna masu riskuwa muke. Muna nan tahi, ku da kun ka tayi ba ku yi sauri ba. Wai kakku manta fa, ba lahira wani bai rigan wani zuwa. Da wanda ya mutu zamanin Annabi Adam har wanda ya mutu na ƙarshe duniya tare za a tashi, wani bai zuwa lahira ya jira wani, kowa na rayuwar barzakh. In za a tashi tare za a tashi, a yi busa guda kowa ya taso, a zo wurin rabon takardu, a ba wanda za a ba hannun dama, a ba wanda za a ba hannun hagu, a ba wasu ta bayan bansu. Kun san nau'ukan da za a ba su ko suwa za a ba ta bayan bansu? Abdullahi dan Abbas ya ce za a sa nan kirjinka a soka hannun Yahuda ya hita ta baya a miƙa ma. Allah ka tsare mu daga an san littafi ta bayan bai. Wasu kuma za a ba su ta hannun hagu, za a ba wasu ta hannun dama. Allah ya sa muna cikin waɗanda za a ba ta hannun dama. Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce Allahumma ghafir li ahli al-baqi'i garqat, ya Allah kai gafara ga mutanen baqi'a, ma'ana sahabban nan da akwanci baqi'a, ya Allah kai gafara gare su. Yanzu manzon Allah na ya zo, sahabban manzon Allah duk wani wali duniya sun hishi albarka, ko akwai waliyin da ya kai su? To ga su annabi ya zo yayi musu addu'a. Kuna fahimta? Ashe babu wani wali wanda aka ce a sai dai a zo a roƙai, a'a shi adda buƙata yanzu ta ka zo ka roƙan mai gafara. Imam Muslim ya fitar da hadisin. Wa an Buraida radiyallahu anhu qala, Buraida yake cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yu'allimuhum idza kharaju ila al-maqabir. Annabi da kai ne ya kasance yana sanar da su idan sun ka fita zuwa makabarta. Kun ga ashe a ɗabi'anci sahabban manzon Allah suna hita zuwa ina? Zuwa makabarta. An ya kula cewa an ya kula qailuhum, mai fada daga cikin su ya fada, ma'ana duk wanda ya tashi zai tafi makabarta, to in ya zo ga abin da zai ce, assalamu alaikum ahlad diyar minal mu'minina wal muslimin, amincin Allah ya tabbata gare ku ma'abuta waɗannan gidaje na mu'minai da musulmi, wa inna insha Allahu bikum lahiqun, mu in Allah ya so masu riskuwa muke gare ku. As'alullaha lana wa lakumul afiya, muna roƙon Allah gare mu da ku rangwame, duk wani abu na rangwame Allah ya ba mu. Kuna fahimta? Kalima afiya kalima ce jami'a, tana nuna samun zaman lahiya a cikin kabarinka, samun kyaukyawan sakamako alkiyamarka in kana raye, samun zaman lahiya a zamaninka, a jikinka, a hankalinka. Al'afiya kalima ce wadda take ta game duk wani abu na kwanciyar hankali. Abdullahi dan Abbasin Allah ya ƙara yarda da shi ya ce marra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi quburil Madina, annabi sallallahu alaihi wasallam ya gitta ga kaburburan Madina, annabi ya shuɗa ta kaburburan Madina, fa aqbala alaihim bi wajhihi, sai annabi ya fuskanci kaburburan Madina da huskatai. Fa qala, sai manzo Allah ce assalamu alaikum ahlal qubur, amincin Allah ya tabbata gare ku ya ku ma'abuta waɗannan kaburburra, ya gafirullahu lana wa lakum, Allah shi gafara gare mu da ku, antum salafuna wa nahnu bil athar, ku ne magabatan mu, muko muna nan biye da dugadugan ku, yadda kun ka fada makabarta haka mu ma muna nan ta. Imam Tirmidhi ya fitar da hadisin, ya ce hadisi ne hasanun. Mala ce babu karahati tamanna al-maut bi sababi durrin nazala bihi, wato babin da yake magana akan karhanci na mutuwa, babu karahati tamannal mu, babin da yake magana akan karhanci na guri na mutuwa, makaruhi naka guranci ka mutu, bi sababi durrin nazala bihi, saboda wata cuta da ta sauka ga mutum, kaga wata musiba ta sauka gare ka kace Allah ka kashe ni, a'a. Amma wala ba'asa bihi li khawfil fitina fi din, babu laifi ga roƙon mutuwa saboda jin tsoron fitina ga addini. Ga wata fitina an samu wasu miyagu waɗanda sun fara kafirta mutane, kuma duk wanda bai kafirce ba ana ɗaukan mai mataki, to wannan lokacin kan bai ma ka mutu ya hi sauƙi sama da karayu ka kafirta. Kuna fahimta? Kun ga ashe akwai dalilin da ka sa kai ni ka roƙi mutuwa. Annabi ya hana a roƙi mutuwa. In ma za a roƙa, ga yadda manzon Allah ya ce ka roƙa, in mutuwa ta hi zama alkhairi, Allah ka kashe ni. Hadisin Abu Huraira ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la yatamanna ahadukumul mauta. Za ku ga wata ruwaya la yatamanna yanna ahadukumul maut, dukkanin su ruwayoyin ingantacci na. La yatamanna ahadukumul mauta, kada ɗayan ku ya gurace mutuwa. Imma muhsinan fala'allahu yazdadu.
Wani na iya cewa shi ya son ya mutu, sai manzo Allah ya ce a'a, kakka yadda kai gurin Allah ya kashe ka. In ma muhsinan, ko dai mutun ya zama mutumin kirki na, mai kyautatawa na, ya bi Allah, to me zai faru? Fala'allahu yazdadu, yana yiwa ya ƙara kyautatawa, ya ƙara samun matsayi a wurin Allah. Wa in ma musi'an, ko ya zama mummunan mutun na, mai saba ma Allah, mai ta'addanci, fala'allahu yasta'tibu. Kuna fahimta? Yana yiwa ya zama daga baya yayi mi? Ya nemi ya tuba, ma'ana yana yiwa ya dawo saboda zargi da shari'a kai mai, ya dawo ya tuba ga Allah ya bar wannan zunubin. Muttafaqun alaihi wa hadha lafzul Buhari. Wannan lafazin Imam al-Buhari na. Wa fi riwayatin, ga wata riwaya li Muslim, a riwayar Imam Muslim daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala, manzon Allah ya ce la yatamanna ahadukumul mauta, kada ɗayan ku hoshi guraci mutuwa. Wala yad'u bihi, kada mutun shi addu'a da mutuwa min qabli an yatiyahu, kafin mutuwar ya zo mai. Kakka roki mutuwa tun kafin ta zo ma. Me yasa? Innahu iza matan qada amaluhu, idan mutun ya mutu aiki ne ya yanki. Manzo Allah na faɗa ma da ka mutu aikin ka, to yanzu kana qiyamul layl, kana azumin attanin da alamis, ka ce Allah ya karɓi rayuwarka, yanzu kana son ka bar samun wannan falalat. Don haka idan mutum ya mutu aiki ne ya yanke. Wa innahu, lallai shi dan adam, la yazidu, wa innahu la yazidu almu'mina umruhu, shine wa innahu la yazidu almu'mina umruhu illa khairan. Wato babu abin da yake ƙara mumini ga rayuwa ta sai wace alkhairi. Ma'ana in an baka tsawon rai, shi wannan tsawon rai din, kuna fahimta, ba abin da yake ƙara mumini sai mi? Sai alkhairi. To ya za mu fahimci wannan? Shine hadisin gaba zai bayyana mana yadda tsawon rai ke ƙara ma mumini alkhairi. In mutumin kirki na, tsawon rai zai ƙara mai abubuwan da yake yi na kirki. To ashe bai kamata ya nemi wannan aikin na kirki shi yanke ba. Shine wa innahu la yazidul mu'mina umruhu illa khairan. Anas dan Malik Allah ya ƙara yadda da shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yatamanna yanna ahadukumul mauta, kada ɗayan ku ya guraci mutuwa da durrin asabahu, saboda wata cuta da ta same shi, yana cikin matsala, to kai ya guraci mutuwa. Ashe kaga ba aqida ce ta musulmi ba mutun ya ga bala'i yayi yawa ya zo ya hange kai ne. A wannan aqida ce ta kafirai. Me hukuncin wanda ya sa kai ne ya giya ya kashe kai ne? To kai mai zahi da yawa. Ba kafiri ba ne wanda ya kashe kai ne, ba kafiri ba ne. Za a yi mai azaba dai, amma ba wani dalili daga Allah ko manzon Allah da ya nuna kafiri ne. Kuna fahimta? Don haka wanda ya kashe kai ne za a ɗauko shi kuma za a yi mai sallah, kuma za a roƙan mai gafara, amma dai yana da wa'idi da wurin Allah nami na azaba. Ya kamata ku fahimci wannan. La yatamanna shine la yatamanna yanna ahadukumul mauta da durrin asabahu fa in kana la budda fa'ilan, in babu makawa sai mutun ya aikata, sai mutun ya roƙan makai ne mutuwa, to fal yaqul, manzo Allah ya ce wanda zai yin roƙon ya ce Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairan li, ya Allah ka rayar da ni matsawar rayuwa ta hi zama alkhairi gare ni. Kun ga Allah ya san abin da alkhairi gare ka. Idan zaman ka raye shi ya hi zama alkhairi, sai Allah ya rayar da kai ya amshi addu'arka. Wa tawaffani idza kanatil wafatu khairan li, ya Allah ka karɓi rayuwata idan mutuwa ita hi zama alkhairi gare ni. Ma'ana cikin ilimin Allah na gaibi ya san in an barka zuwa sati mai tahowa yanayi zai canza, wani zai ruɗe kai kai ka wurin boka, a buga ma ƙasa, bayan an buga ma ƙasa bayan kwana biyu kuma zaka mutu, to sai Allah shi amshi rayuwarka kafin a kai ka wurin boka. Kun ga ka bar ma Allah zabi. Don haka Allah in rayuwa ta hi zama alkhairi gare ni, Allah ka bar ni nan in ci gaba da rayuwa har wani lokaci. In mutuwa ta hi zama alkhairi gare ni, Allah ka karɓi rayuwata. Hadisi ne muttafaqun alaihi. Wa an Qais bin Abi Hazim qala, Qais bin Abi Hazim yake cewa dakhalna ala Khabbab bin al-Arrat, mun shiga Musa habbai wurin Khabbab, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan sahabin yana cikin sahabban da sun ka sha wuya, sun ka sha wuya. Don shi sahabban manzon Allah da kansu suna girmama ire-iren waɗannan sahabban. Kuna fahimta? Zaka ga sahabin da ya hisu falala amma yana girmama su matuƙa saboda sun sha wuyar da bai sha ba. Habbab yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, sannan kuma Allah ya mai tsawon rayuwa har zamanin Umar dan Khattab. Ma'ana an ka share lokacin manzon Allah da shi, ya share lokacin Abubakar, ya kawo har lokacin Umar. To shine nan Qais bin Abi Hazim yake cewa mun shiga wurin Habbabi, me ya faru? Na'uduhu, don mu ga yadda shi. Ma'ana wata rana Habbab bai da lahiya, mun zo don mu duba shi. Wa qad iktawa sab'a kayyat, ya ce an wa Habbabi sakkiya ɗaya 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 har guda bakwai. Sakkiya ɗaya ɗaya saboda rashin lahiya da take damu ne, an yi mai sakkiya ɗaya ɗaya har guda bakwai. To kun san ko me yasa ake mai sakkiya? Cikin garin Makka farkon musulunci lokacin da ake kidaye musulmi, Duk wanda ya musulunta in an samu sa'a te an hakan mai bala'i aka yi mai irin su Bilal bin Rabah. Kun san bala'in da sun faru gare su ko? Wata rana Habbabu ɗin nan ya zo wurin Sayyidina Umar. Umar yana cikin majalisa sai ga Habbab. Umar ya ce ku yi mai wuri, wannan babban mutum na ko cikin sahabban manzon Allah, an kai mai wuri. Ya shigo. Ku bari mu kare hadisin takwan. Bayan ya shiga kun san abin da ya faru? Sai Umar ya tambaye shi. Umar ya ce Habbab, wata rana ka taba zuwa wurin manzon Allah da kai da wasu adadi na sahabbai, kun ka ce manzon Allah bai taimakon ku. Mina na baka hudi ma abin ba, kawai na ji manzon Allah ya baka amsa ka kakkabe ka ce a tai ai tai. Wato wani shajja'awa ne manzon Allah ya musu. Habbab, Umar ya mai tambaya ko Habbab jaye zane ne dai ya gwada ma Umar bai ne. Umar ya ce wallahi ban taba ganin bai irin na Habbab ba. Me yasa, me ya faru? Kun san abin da ya faru? Habbab ya ce a cikin garin Makka, kun san garwoshi, garwoshin wuta ake baje, kamar yanzu a ce an ƙare layya, ba kun san akwai garwashi ba? To wannan garwashin ba kuna ganin masu gawai na zuwa suna kwashewa suna kashewa ba? To irin garwashi ake shinhidawa haka, sai a ce ka kafirce ma annabin nan da kace annabin kana annabi Muhammad, ka ce baka, sai a ce kwanta. A aza ka bisa garwashin wuta. Habbab ya ce ba abin da ke kashe wannan garwashin wutan sai nama man da ka hita ga naman jikin mu, shi haka shi garwashin wutan. Mun ka kangare mun ka bi manzon Allah. Don Allah yanzu sai an haɗa ma waɗanga cewa suna gabanka. Don Allah ya kamata yanzu mai zagin irin wanga ka zauna tare da shi. Kakkumanta shi Habbab wannan zuwan da ya wurin manzo Allah, zuwa ya wurin manzo Allah ya ce manzo Allah baka taimakon, laqad laqina minal mushrikina shidda, manzo Allah mun haɗu da tsanani ga mushrikai, muna cikin bala'i, ka taimake mu manzo Allah. Lokacin babu yadda za a yi, ba yadda za a yi, kawai abin da suke so dai yaya za a yi, ko addu'a ta a yi a halakar da mushrikai, ko a yi wani abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce abin da ya samu na gabanin ku yahi wanda ya same ku Habbab. To kun ji usulubi na da'awar manzon Allah. Mutum na ya taho ya ce a karamaka Allahu jiya ko kwana ban yi ba, kaina ya kwana ciwo, sai ka ce to ni ko sai da an haga mamin sallah warce na yan motsa, sannan an gano ban mutu ba. Don Allah yanzu yana jin ya warke ko bai ji? Sai manzo Allah ya ce abin da ya samu na gabanin ku yahi wanda ya same ku. Sai Habbab ya bar ya kwasa ma ba manzo Allah labarin bala'in da aka yi musu. Manzon Allah ya ce yu'ta bir rajuli, za a zo da mutum, fa yukhfaru lahu fil ardi, ayi mai rame a cikin ƙasa. Manzon Allah ya ce mutum aka kamowa ayi rame cikin ƙasa a sanya shi, summa yu'ta bil minshar. Manzon Allah ya ce a zo da zarto, kun san zarto? Manzon Allah ya ce a sa shi ga kokuwar kai ne, ana taka kahirce ma Allah, ka yadda ba Allah ake bauta ba, yana hadin la ilaha illallah. Manzon Allah ya ce a raba shi biyu, rabi ya hwaɗi nan, rabi ya hwaɗi nan. Yace a wa mutum mashaci da mashaci na ƙarhe. Kuna fahimta? Kun san mashashin ƙarhe? A samu kum na ƙarhe mai harugga na ƙarhe, ma duna lahamihi wa azamihi, a karci naman kai ne, a karci ƙasan kai ne. Manzo Allah ya ce ma yasudduhu zalika an dinihi. Wannan bai karkatar da shi, bai sa ya bar addini ne ba. Manzo Allah ya ce wallahi la yatimanna Allahu khazal amr, ina rantsuwa da Allah sai Allah ya cika wannan al'amari. Ba hada akai da wannan musuluncin ba, wallahi sai Allah ya cika shi. Har matahi shi tafiya daga garin Sana'a zuwa Hadramaut, baya jin tsoron komi sai Allah, baya jin tsoron komi sai kura ga bisashe ne. Walakin nakum tasta'jilun. Manzo Allah ya ce ku gaugawa ne kuke. Abbabu kakkabewa da ya ce a tayi ai tafafatawa. Haka an kai ta yi musu har an haka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da kai ne ya buɗe Makka cikin izza, cikin girma, duk wani kafiri sai dai ya je ya laɓe. To kun ga yadda addini yake, ba ka cewa a'a musulunci za ka yi amma dai son ka kai da ɗan bid'a da ɗan shi'a da kowa kowa ya yabe ka a zauna lahiya. Wallahi da ka ji ɗan bid'a da ɗan shi'a na yabon ka, kai ka san ba sunnar Manzon Allah haka ba. Ƙa'ida don ko ka yi magana te ko ba ka yi magana te ba, da ka yi magana akan sunna to su ka bid'a ta haka. Kuna fahimta? Da kayi magana sunna suka bid'a ta haka. To shi Habbab ɗin nan kun ga yana da girma ko bai da girma? To sai ya zan sun ka je wurin gaisai, to ga abin da ya faru da su Qais bin Abi Hazim, sun ka zo gaisai, sun ka isko an yi mai sakkiya guda bakwai. Faqala, sai Habbab ya kwara ba su labari ya ce inna ashabana allazina salafu madaw, ƴan uwanmu abokaninmu waɗanda sun riga sun wuce, to sun riga sun gabata sun tahi, walam tanqusuhum dunya, duniya bata rage su da komi ba. Ma'ana ƴan uwanmu waɗanda an hakashe su tun harkon musulunci da wurwuri sun tahi, duniya bata rage su da komi ba. Ma'ana rabonsu na can, suna can suna kwasar ganima na rabonsu. Wa inna asabna malan, shine mala najidu lahu mawdi'an, wa inna mu da mun kai saura. Me ya faru? Habab ya ce abin da mun samu mala najidu lahu mawdi'an, abin da ba mu da wurin da za mu sashi. Ma'ana su da suke gabaninmu sun wuce, duniya bata rage su da komai ba, duk da ba su samu wadata ba. Za ku ga akwai sahabin da ya mutu, Mus'ab bin Umair.
Dan mai kuɗi na gidansu ga daula ga dukiya, amma ya mutu an karsa likahonin da za a bashi. Uwa te millionaires ta, amma ya bar gidansu saboda manzon Allah ya bi sunnar annabi kai ya ɗauka kafirci. Ya mutu babu zanin da za a ruhe shi, manzon Allah ya ce a samu haki a sa, a ruhe kai ne kawahu kuma a sa haki. Kuna fahimta? To yanzu gashi ya ce amma mu yanzu mun samu abin da ba mu da ma inda za mu sashi illa turab, illa turaba, sai cikin turda. Ga dukiya nan yanzu mun wadata, mun samu, mun yalwanta, ba ma inda za mu, ma'ana mun samu dukiyar da za mu ci abinci mu yi duk abin da ya kamata, ba ma inda za a sa illa turaba sai cikin ƙasa. Me yake nufi da sai cikin ƙasa? Ma'ana sai dai ka yi gina ƙasa, ma'ana yanzu dukiyar ta wadata, alhali waɗancan ba hin su mun kai ba, amma za ka ga sahabi yana tsaye yana sallah, mun karanta nan. Ana cikin sallah sai sahabi ya hwadi ya suma, saboda mi? Saboda yunwa, don a gwada ma jaraba ta Allah. Sai Habbab ya ce walaula annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam nahana an nad'u bil maut, wallahi ba don manzon Allah ya hana mu Musa habbai mu roki mutuwa ba, lada autu bihi, da na roki mutuwa, saboda ni dai na sha rayuwar, na sha rayuwar, to na fara ganin gangara tayo gangara, gashi na an buɗo muna dukiya, to kada a samu matsala, ni da na roki mutuwa na hurci. Ashe me ke sa ka ji cewa ko yanzu an ka tahi kana tsammanin wani abu, shine ya zan kana da siƙa billah, amintuwa da Allah cewa abu kaza da kaza kana kyautata zato a wurin Allah. Amma kai ka san in yanzu ka kaddarta kahin su bahin kana cikin kabari yau gigici za ka kwana, don ka san babu abin da za a ɗaukowa wanda za a auna in ba ƙarya ba. Da ƙiyayya da hasada da abubuwan da zuciya, rashin lahiyar zuciya ta yi maka tutu. Na faɗa muku ko da rana guda guda ta, don Allah yanzu in ka koma ka ɗauki biro da full ka ɗai rubuta cewa da bakin sallar asuba zuwa yanzu da za ka kwanta salati nawa kawwa manzon Allah, istighfari nawa kai, mutum nawa ka taimaka, sulhu nawa kai tsakanin mutane guda biyu da suke faɗa, yaya tsakaninka da iyalanka, tsakaninka da ƴaƴanka, ya tsakaninka da abokanka, ya tsakaninka da makwabtanka. Sai ka komo kuma ka auna mutum nawa ka zalunta, ƙarya nawa kai, zalunci nawa kai, ha'inci nawa kai, hasadan mutum nawa ta motsa ma, so nawa ka ji cewa inda dai wani ya samu matsala. Sai ka auna ka yi comparing ka gani, don Allah da wannan da wannan wahi yawa. Akwai matsala ko ba matsala? Wallahi mu yi ƙoƙari mu gyara zukatanmu. Ko manzon Allah ya faɗa mana ƙa'ida ta gyaran zuciya, dole sai an bi sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka dai yake cewa ba dan manzon Allah ya hane mu daga roƙon mutuwa ba, wallahi da na roƙi mutuwa. Summa atainahu marratan ukhra. To sai mu shine shi Qais bin Abi Hazim ya ce kuma sai mun ka koma zo mai wani lokaci, yanzu ba wancan an yi ya faɗa musu haka ba, sai mun ka sake zo mai wani lokaci na biyu wurin mu koma ziyarce shi. Wa huwa yabni haidallah, wa huwa shi yamni haidan lahu, yana ginin wata gina tashi. Wa huwa shi Habbab yabni yana gina ha'idan lahu, wata gina tashi. Ma'ana ko da an ka zo sai an ka iso Habbab har ya ji dama, yanzu kuma an ɗobo wancan taska ta dukiya an fara gina. Kuna dan adam haka yake. Kuna yanzu wanda shekaran jiya shika magana ba don annabi ya hana roƙo, ni da na roƙi mutuwar, to kuma yanzu an koma tashi an abin nan, an ɗan kwan biyu an fara gina. Wannan gina fa ba irin tamu ta alfahari ko ta abin nan ba, a'a kamar dan gini da zai karawa gida nai. To da mun ka isko shi yana gina, fa qala sai ce innal muslima, lalle shi musulmi la yu'ajjaru fi kulli shay'in, ana bashi lada cikin dukkanin komi, yunfiquhu, wanda ya ciyar. Ma'ana duk inda ya ɗibi kuɗi ya kashe, ka ba suwa a yi ce nan gida, ka sawo dan wani abu ka ba yara, ka biya kuɗin makaranta. Habbab yake cewa duk abin da ka kashe ɗin nan za a ɗauki lada a baka, illa fi shay'in yaj'aluhu fi hadha turabi, sai abin da mutum ya sa cikin wannan turɗa. Kuɗin da ka so bulokan ka gina gidaje kai ya suwa, babu lada babu lada. In ka amfana nan duniya, ka amfana nan duniya. To ya kamata ku lura cewa tai dukkanin abin da ka kashe na kuɗi za a baka lada, illa fi shay'in yaj'aluhu fi hadha turabi, sai abin da ya sanya ga wannan. Ya kamata ku lura, kuɗi in ka ɗauka kai ya ce wane gida, kai yi buƙatar iyalinka, kai yi duk abin da Allah ya ce a yi, za a baka lada. Amma me yake nufi cewa sai abin da ka sa nan? Yana nuna yanzu in zaka gina gida don kai aure ba a baka lada? Ba shi yake nufi ba. Abin da yake magana yanzu kayi gida na buƙata na iyalinka, in ma kila gida guda bai isa kayi na biyu, to ana magana sauran gidaje da zaka yi, ana baka lada ga waɗancan da kai na iyalinka, amma sauran da kai don ka bar rangama, don ka bar taska, wannan kai in an samu wadatan nan na an samu, amma alkiyama babu lada. Kuna na yi wannan na don in hissan muku cewa yanzu matashi yanzu ya je ya dan samu dan wani abu ya sai bulo biyu, bulo uku, jika siminti biyu, lada fa aka bashi.
Kuna fahimta? Lada aka bashi. Ya kamata ku lura da wannan. Kana da yara guda uku ko huɗu sun fara tasowa, kana son su barkwanci cikin ɗakin ka, sai ka so bulo ka yi musu wani ɗaki. Kuɗin nan da ka sai bulo lada za a baka. Kuna fahimta? Amma yanzu kana son kai wasu gidaje don in ta yi zahi ka sai su, a to babu lada. Kuna fahimta wannan? To shine yake nuhi fi hadha illa fi shay'in yaj'aluhu fi hadha at-turab, muttafaqun alayh. Wa hadha lafzu riwayat al-Buhari, wannan lafazi riwaya ce ta Imam al-Buhari. Mutayi. To subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai mu yi haƙuri saboda yanayin da an ka samu yau, sai mu yi haƙuri da abin da an kai.